Aikin hajji na ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci, shi ya sa dukkan musulman duniya kan aiwatar da shi a matsayin ibadar da aka tabbatar wa wanda yake da halin zuwa ya aiwatar. Makka ta kasance garin da ake ziyarta domin aikin hajji a duk shekara, sai kuma aikin umra a duk lokacin da mutum ya yi niyya idan yana da hali. A duk shekara akan samu sama da mutum miliyan 3 masu aiwatar da aikin hajji a garin Makka. Sai dai wani abun mamaki shine yadda ake gudanar da hajji ba tare da tashin hankali ba, domin kuwa duk abin da ake buƙata wanda zai sa hajjin ya tafi ƙalau an samar da shi a garin Makka. Masallacin Makka wato Masjidul Haram na ɗaya daga cikin guraren da ake aiwatar da aikin hajji. Masallaci ne da yake ɗauke da Ka'aba a tsakiyarsa, inda dukkan musulman duniya ke fuskanta domin yin sallah. Har ila yau guri ne da masu aikin hajji ke yin ɗawafi ta hanyar zagaye Ka'aba, wacce ta samo asali tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam a kusa da rijiyar da ake kira Zamzam. Masjidul Haram shine masallaci mafi girma a duniya wanda aka gina shi bayan dawowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Madina zuwa Makka a cikin shekara ta 1570, Sultan Salim na biyu ya gabatar da aikin gyara masallacin zuwa wani fanni na daban irin na zamanin waɗancan shekaru. To amma a cikin shekara ta 1621 da kuma shekara ta 1629 wannan masallaci ya samu lalacewar wasu ɓangarori a sanadiyar ruwan sama mai ƙarfin gaske, inda daga baya aka gyara dukkan inda ya lalace. A cikin shekara ta 1955 da kuma 1973 aka sake gyara wannan masallaci har zuwa shekara ta 1982 da kuma shekara ta 1988 a lokacin Sarki Fahad, inda aka sake faɗaɗa masallacin. Sai kuma a shekara ta 1988 zuwa shekara ta 2005 aka sake gudanar da wani aiki na faɗaɗa masallacin, inda aka fitar da manyan ƙofofi har guda 18. Da yake Masjidul Haram masallaci ne mai girman gaske, hakan ya sa baya rabo da jama'a a duk lokacin da sallah ta gabaci lokacinta. Dukkan jama'a kan yi tururuwa zuwa wannan masallaci domin aiwatar da ibadarsu, yaro da babba, maza da mata, har ma da nakasassu. Wannan yana faruwa ne tun daga wayewar gari har.
Tsarin ginin wannan masallaci ya bambanta da sauran masallatai saboda yanayin girmansa da kuma yadda yake wadatar da al'umma, kuma ake gyaransa a duk lokacin da ake buƙata. An ƙawata shi da gini irin na zamani, ga kuma hasken wutar lantarki da ta zagaye dukkan masallacin a cikinsa da kuma wajensa. An tanadi ma'aikata masu yawan gaske domin lura da wannan masallaci, musamman abin da ya shafi tsafta. A cikin kowace daƙiƙa wannan masallaci a cikin shara da goge-goge yake. Hakan yana samuwa ne a dalilin yawan cunkoso na jama'a wanda kan haifar da datti iri-iri. Wasu daga cikin ma'aikatan da ke kula da tsaftar wannan masallaci na amfani da ƙarfinsu na jiki, wato suna amfani da kayayyaki na hannu domin share dukkan datti da kuma wanke guraben da jama'a ke zirga-zirga a kai. Har ila yau wasu ma'aikatan na amfani da motoci waɗanda aka tanada domin share datti. Waɗannan motoci an yi su ne musamman don wannan aiki, sun zama wata na'ura da ke ɗauke da abubuwan shara a cikinta ta yadda za su aiwatar da aikinsu ba tare da ganin datti ba ko kuma takurawa jama'ar da ke ibada a cikin masallacin. A gefe guda kuma an tanadi ruwan Zamzam domin sha, hakan yana ba da dama ga duk wanda ya je hajji ko umara ya samu wannan ruwa ba tare da wata wahala ba. An yi ƙiyasin sama da mutum miliyan 3 ne ke zuwa hajji a duk shekara. Shi ya sa wasu kan yi mamakin yadda waɗannan jama'a ke samun guraren da za su zauna har su gama ibadarsu. To amma idan muka yi la'akari da yadda aka tanadi gurare a garin Makka domin baƙi, za mu shaida wa idanunmu da kuma zukatanmu cewa lallai garin Makka ya cika gari mai wadataccen guraren kwana. Kasancewar irin yadda aka samu gurare da suke da tsawon gini da kuma yawan ɗakuna domin baƙi masu zuwa ibada.
Waɗannan gurare suna da yawan gaske a garin Makka. Wasu an gina su a cikin gari, wasu kuma an gina su ne a kusa da harami saboda sauwaƙe wa masu ibada tsawon tafiya daga masauki zuwa Ka'aba. Wannan na ɗaya daga cikin samun kuɗaɗen shiga don inganta tattalin arzikin ƙasar Saudi Arabia. Har ila yau an samar da shaguna kusa da wannan masallaci ta yadda jama'a kan samu cinikayya wacce ta shafi abinci ko kuma wani abu da suke buƙata. Wani abin sha'awa kuma abin mamaki a wannan waje na Masjidil Haram da ke birnin Makka shine yadda wasu tsuntsaye daga jinsin tattabaru ke rayuwa a wannan wuri. A dukkan lokuta jama'ar da ke ziyarar wannan masallaci sukan sayi abinci su ba waɗannan tsuntsaye da niyyar samun lada, domin akwai masu sana'ar sayar da abinci da ake bawa waɗannan tsuntsaye. Tarihi ya nuna cewa waɗannan tattabaru sun samu lokaci mai tsawon gaske a wannan waje ba tare da sun takura wa jama'a ba. A koyaushe suna tare da mutane domin ba wanda yake cutar da su, ballantana ya yi ƙoƙarin kama su. Suna ba wa jama'a sha'awa sosai domin yara da manya, maza da mata na kewaye da su a kodayaushe don ganin abin mamaki. A dalilin waɗannan tsuntsaye, wasu jama'ar kan amfana daga irin abincin da ake zuba musu ta hanyar tsintar wani abu daga cikin abincin domin amfani da shi ta sigar da suke so.